Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin namu na Zauren Matasa. Bisa al'ada, shirin Zauren Matasa shiri ne da mukan gayyato muku baƙo ko baƙuwa, kuma mu tattauna da su dangane da irin halin da matasan mu suke ciki, musamman matasan arewacin Najeriya. Daga bisani kuma mu lalubo bakin zaren hanyoyin magance matsalar tamu. Sunana Shamsiya Hamza Suleiman, wacce har kullum ni ce mai gabatar da shirin. A tare da ni muna tare da babban baƙonmu El Munir Ali, wanda aka fi sani da Madugun Kiɗa. Muna yi maka barka da shigowa Zauren Matasa.
Yawa, barka dai.
A yau za mu tattauna ne dangane da irin yanayin da aka tsinci kai, musamman ma dai arewacin Najeriya har ma da kudancin Najeriya. Za ku ga yawanci matasa suna ta tururuwa, suna ta ɗunguma harkokin waƙe-waƙe. Da yawa daga ciki za ku ga wasunsu ma masu ƙarancin shekaru ne suke nuna sha'awarsu da kuma ra'ayin fara harkar kiɗe-kiɗe da kuma waƙe-waƙe a salo daban-daban, ko na soyayya ko na faɗakarwa ko kuma dai wani yanayi dai haka na nishaɗantar da al'umma. So El Munir, wannan shine maudu'in da za mu tattauna a kai a wannan mako.
Na'am.
Kuma a matsayinka na matashi wanda za a ce kai ma ka shiga cikin wannan salo na wato waƙe-waƙe, ko in ce waƙoƙin zamani.
Na'am.
Me yake janyo ra'ayin matasa na wannan lokaci har suke ta tururuwar shiga harkar waƙe-waƙe?
Ai to, da farko dai assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ita harkar waƙa kusan na ce ita ma sana'a ce kamar kowace sana'a. Kuma za ka iya ka je ka koyi wata sana'ar daban. Idan kuma Allah ya ce ga inda za ka ci abinci, dole sai ka dawo nan gurin. Wasu sha'awa ke sa su su yi waƙar, ba wai don su samu ma wani abu ba. Wasu kuma suna yi ne ba wai dan ba sai an san su ba ma, kawai su su samu abin da za su rufa ma kansu asiri ne. To mafi akasari ana shiga ne domin wayannan abubuwan guda biyu. Wasu sha'awa kawai don su yi suna da sauransu, ba wai sai sun samu wani abu a ciki ba. Wasu kuma suna shiga ne don su rufa ma kansu asiri kuma su yi suna.
To amma kuma yanzu misali, a matsayinka na wanda kake cikin harkokin kiɗe-kiɗen gadan-gadan, shin a cikin ƙididdiga da za a iya yi, misali a ce hasashe, kamar a ce a cikin kashi 100, kashi nawa ne na matasan arewacin Najeriya suka fi yawa a cikin wannan sana'a ta waƙoƙi?
To gaskiya, kamar na ce ɓangaren yare kike nufi, wanda suka fi yawa a ciki?
Matasa.
Matasan, eh, kamar youth, eh.
Eh, kamar misali idan aka ce, ka san akwai abin da za a ce 50%, 70% kaza. To misali a cikin percentage ɗin, matasan da suke waƙoƙi, percent nawa ne suka fi yawa da waɗanda ba sa yin waƙoƙi?
Ok, to ai gaskiya za a iya cewa kamar percent 100 misali, to za a iya samun kamar 30. Tunda ba duka aka, ba kowa bane. Idan zaki iya zuwa cikin wani gurin ma, zaki iya zuwa ki zauna da mawaƙin ma baki san yana yi ba. Ba kamar sana'a bace wace kowace sana'a. Yanzu ne ma dai abin yayi dan yawa, in ba haka ba ganin mawaƙi ma sai ya iya zama ma abu mai wahala.
Haka ne.
Yawa, ko da a anguwa ne zaki ga bai wuce mawaƙi ɗaya bane, wanda wani anguwa ma sai ki je ki ga ba mawaƙin, ko da akwai shi bai irin nuna kanshi ba haka. Yawa.
Amma yanzu kaga mafiya akasari zaka ga musamman harkar hip hop ɗin nan, zaka ga matasa da yawa sukan zauna su ƙirƙiro abubuwa irin ko irin yanayi na Hausa, za a ce kamar me ake kira wannan Hausar, irin yanayin Hausa su juya ta, kamar ya ake kira wannan?
Gambara?
Kamar gambara. Ko bayan gambaran ma kamar irin abin da ake cewa salo na zaurance.
Ko kuma habaici.
Yawwa, irin suna juya shi ko mai hassada kaza, mai kaza, mai kaza, ire-iren abubuwa.
Kin san ita waƙar siga kala-kala ce. Yanzu kin ga a cikin mu misali Hausawa, in muna zaune za ki iya samu, in mun kai a group mun kai mu 20 ko 30, za ki iya samun in akwai mawaƙin, to ko da zai iya janyo wani ya zamana shi ma mawaƙi ne, ba zai wuce mutum ɗaya ba ko mutum biyu. To su kuma a sauran yarukan, misali kamar waɗanda suke harkar hip hop, in gayu ne haka, za ki ga su kowa ma a cikinsa kawai so yake yi. Sannan kuma shi dan hip hop kullum a kullum gani yake kawai hasada ake mai, To shi yasa zaki gan su ko da yaushe idan har suna tare, in za su yi hip hop ɗin, kowa da kirkira shi ba zai wuce akan mai mai hasada ba. Yawwa.
To me yasa suke tunanin wannan hasada?
Eh to, wani in ba wasu in ba su yi hakan ba, misali sun da sun san dai suna yi, kuma wasu group ɗin suna yi, to ganin su kawai su suna yin abin da wa'yancin suke ganin kamar ba su iya ba, ko kuma su suna son su ci gaba fiye da wa'yancan, to suna son su nuna ma duniya wa'yancin suna masa hasada saboda a so su. Eh, ni a iya fahimta na kenan.
To El Munir, a matsayinka dai na matashin har ila yau, shin wace irin galaba su wa'annan matasan masu yunƙurin shiga harkar waƙa suke samu ko kuma suke yunƙurin samu a cikin wannan harkoki na waƙa?
Na'am. Eh to, kamar yadda na faɗa miki baya, kin ga wasu suna shiga domin su samu su rufa ma kansu asiri, wasu kuma suna shiga ne domin su samu suna, wasu suna samun suna.
A duniya.
Eh, a san su a duniya. Wasu kuma haka za su shiga su sha wahalan da sauransu, amma kuma ba a sanin su. Wasu kuma suna samun galaba su cimma ga inda suke son zuwa, ko da ba a san su ba, za su samu su rufa ma kansu asiri, su samu wasu abubuwan da kamar ci gaba haka a cikin lamarin.
To a wane irin rawa ko muhimmin gudunmawa ita wannan wa'annan waƙoƙin suke bayarwa a rayuwar zamantakewar matasan?
To, kowanne da kalamansa a waƙa. So da yawa wasu za ki ga akwai maganganun da za ki ga kamar a wa'azi da malamai ke yi, wasu za ki ga ba su damu da sauraron wa'azin ba. To wani zai iya yin wata kalma wadda kana sauraron ta za ta iya jan ra'ayinka da wannan kalma, zuciyarka za ta iya jan ra'ayinka da wannan kalma, ka gyara wasu abubuwan da kake yi. So shi yasa wani lokaci ana ɓata mawaƙa gaba ɗaya saboda kalmar wasu. Wasu za su yi wata kalma mara kyau wadda za ta janyo ma sauran mawaƙan zagi. Wasu kuma za su yi wata kalmar da za ta sa matasa, misali in suna sauraron waƙoƙin sosai, in ana sauraron waƙar ka, dama abin da ake so ka riƙa yin kalaman da za su janyo hankali su gyara tarbiyya, ba kalaman da za su lalata tarbiyya ba. Yawwa. To ina tunanin idan har kana waƙar da za ta janyo hankalin mutane ka faɗakar da su, ko kuma kana waƙar da kake ba da wani tarihi wanda wani bai sani ba, ko a makaranta ma maybe ya karanta history amma bai taɓa jin wannan ba, to kai zaka iya, misali ka yi waƙar ka ta tarihi, ka faɗa wani abu, to maybe duk ba a san yadda shi ba. Ko kuma ka zo kana ƙasida, ka rera, ka faɗi wani tarihi da aka yi a lokacin annabawa da sauransu, kaga maybe baka zauna wajen sauraron wa'azi baka ji, amma kuma ka ji tarihin a waƙar wani ya ce lokacin da aka yi kaza fa kaza ya faru, kaza ya faru, kaza ya faru. To kin ga kamar wannan duk faɗakarwa ne ga jama'a.
Haka ne. To wace waƙa ka taɓa yi wacce ka ga a zahiri cewa al'umma sun ilimantu da wannan waƙar?
Eh to, yana waƙoƙin aure, yana waƙar siyasa, yana waƙoƙin ƙasida, yana na soyayya. To gaskiya akwai waƙoƙin da ne na ƙasida waɗanda sun ɗan shiga wajaje waɗanda tabbas daga yanayin yadda ake kira na, don lokacin muna ɗan sa namban waya haka. Eh, to daga nan mun gane cewa eh, waƙoƙin suna zuwa inda ake so, kuma kalaman da muke yi a ciki ba kalamai ba ne da za mu soki wancan, mu soki wancan.
Su dawo ana da
Eh, ana cewa me yasa kai ka soki Izala ko ka soki wancan ɓangaren. A'a, kawai mu muna yi ne muna faɗin annabin. So ina tunanin wannan kasidar ita ce zan ce mun na yi ta, na yi su don ba ɗaya ba ne wanda sun tafi inda muke so.
Kenan sha'iri ne kai kenan.
Eh, muna ko ina muna taɓawa. Ni ba iya kin ga ina waƙa, ina kiɗa, kana kuma ina sana'ar ɗinki. Kin ga ba a waje ɗaya na tsaya ba, ko ina muna taɓawa.
To El Munir, a cikin bayanan da kake ka yi magana na cewa abu ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce su wayannan matasan da suke yunƙuri ko suke shiga cikin harkar waƙe-waƙe ya zamana suna tsaftace kalamansu wajen furta kalmomi. Ko ba dan komai ba ma, kaga yau da gobe Sai Allah. Akwai lokacin da zaka waye gari girma ya cin maka. Kuma abubuwan da ka shuka za ka girbe shi Ko da a ce bayan rayuwarka ne.
su ne za a riƙa girbewa. Sosai.
Shin akwai misali a wani wanda ya taɓa yin wata waƙa ko a cikin abokananku wanda kuke tare da su ko kuma a makwabta haka, wanda kalaman nasa suka mishi kamar abin da ake cewa je ka ka dawo, ma'ana ya furta kalmomi a waƙa kuma ta zo ta zame masa Yanayi na nadama ko da na sani, kamar yadda kake cewa misali irin su 'yan hip hop ɗin sukan yi waƙoƙin da za su dinga cewa habaici, suna irin mai da magana a tsakaninsu.
matsala ba? Eh, ƙwarai akwai. Ai in dai har kana harkan production, dole misali kana producer, kana kiɗa, kana ɗaukan voicing da sauransu na mawaƙa, dole ne za ka riƙa haɗuwa da mutane kala-kala. So wani ma zai zo ne zai ce ai budurwar shi ta ɓata mai rai, saboda haka shi zai mata waƙa ya zage ta. So akwai wanda ya zo ya yi wata waƙa, shi yana waƙa a studio na kuma kamar dai yaro na ne haka, yana ɗan taya na aiki wasu lokuta. Sai yake cewa zai ma yarinyan waƙa ya zage ta. Muka ta nuna mai a'a kar ya yi da sauransu, ya nuna ai lokacin ba zai saurare mu ba, kawai mu yi haƙuri ya yi. To ya zo ya yi abin, kuma ba kin san waƙa inda habaici ne tana ɗan ɓoye wasu abubuwa. To amma kai tsaye Kai tsaye ya kama sunan, har kai kama wasu sunayen da waɗanda suke zagaye da ita yake tunanin su ne ke zuga ta da sauransu.
Kira suna.
Sai da ya yi abin, a lokacin da muke ba shi shawara bai saurare mu ba. To amma da ya yi abin ya koma a dan bata rama ba, kuma wace nuna mai wani abu na wai ta damu da lamarin ba, kuma ta ji ba ta ma nan ya ɗauka waƙar ya kai ma wata a gidansu, ya ce in wance ta zo da Allah a tura mata wannan waƙa, ya ce in ji shi. To sai daga baya kuma da ya zo ta kira shi ta ce ta ji saƙo, ta gode da sauransu, amma ita hakan ba zai sa wai ta sa shi a rai ko wani abu. Eh, don haka kamar yadda suka saba da alaka kuma ba za ta yanke ba, za ta ci gaba da in ta gan shi ta gaishe shi da sauransu. To a lokacin shi tunanin shi da ta dawo kawai tana ji za ta kira shi ta kunduma mai zagi da sauransu har a eh. To a lokacin sai ya ladamar abun, duk jikin shi sai sanyi, ya zo ya same ni ya ce to ka ji fa abin da wancan ba ta yi ba. Ce to ai dama sai da muka gaya ma da sauransu. Sai ya koma daga baya shi ya kira ta kuma yana ba ta haƙuri. To kin ga makamancin irin wannan in za ta faru ko wani wanda kake tare da shi don wani abu ya haɗa ku, bai kamata a ce kai don kana mawaƙi ba kawai ka shiga studio ka zazzage shi da sauransu, saboda baka san me zai biyo ba, maybe ma nan gaba shi ne zai iya taimakon ka. So shawara ta ni dai ga masu irin wannan a harkan waƙa da sauransu, ba ma iya harkan waƙa ba, duk wani abu da ka san kana yi, kasancewa abu ne wanda wani zai ji in ka faɗa kuma akan wani ne, to shawara na shine a riƙa dai yin haƙuri a danne zuciya.
Magana dai zanen bunu ce, in ta fito ba ta
ba ta komawa. To ba a san kuma me zai zo ya biyo baya.
To kamar daga wane matakin shekaru ne matasan suka fi rububin shiga waƙar?
To gaskiya ya danganta. Wasu tun suna, kin ga dai gaskiya ni kaman tun ina ƙarami sosai, kaman zan iya cewa age 15 haka na fara sha'awan harkan sosai. Eh, na fara sha'awan harkan waƙan sosai. Ba ma dai harkan waƙan ba, na fara sha'awa harkan rawa da yan raye-raye dai da sauransu, har ya kai mu ga zuwa studio. Daga rakiya aka samu har abin ya ƙara shiga rai, muka zo muka jaraba, muka ga cewa eh, tabbas za mu iya. To daga nan kuma a hankali a hankali dai har muka kai wannan matakin da muka mallaki a studio namu na kanmu, da wasu abubuwan da studiyon shi ma ya ba da, duk an mallaka, alhamdulillah.
To misali su matan fa, yawanci na ji ka fi furta ɓangaren maza maza. Mata matasa su ba su fiye nuna nasu shauƙin na son shiga harkar waƙe-waƙen ba.
Eh to, a yanzu harkan waƙa ga mace kamar ɓangaren waƙa ba ɓangaren fim ba. A mu saboda abubuwan da suke faruwa ga yanayin dokar waƙar. Don mu yanzu a studio na, eh, a studio na ina da doka. In ba kai ka zo da mai amshi ba, misali ka zo da mai amshin ka, kin ga ban san ta ba, ban san ka ba, kun zo tare ta yi amshi. So in ko da wani abu ne misali, ni ba ya sa karo ni ba da cewar an zo, don saboda an ɗauka harkar Kamar wata harka wadda za a zo a yi wasu abubuwan da ba su dace ba ne.
To El Munir, kafin mu ɗora za mu tafi hutun mu na rabin lokaci. Daga bisani idan mun dawo shirin namu zai ɗora.
Domin tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar mu ta shafukanmu kamar haka: www.tozalionline.com ko kuma tozalimagazine@gmail.com ko a shafinmu na Facebook @TozaliMagazine, sai kuma shafinmu na Instagram @TozaliTV. Za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka: 08166320145 ko kuma 09049241010. Tozali TV, idonmu a ko'ina.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kada dai a sha'afa, ana kallon shirin Zauren Matasa ne wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja. Tare da ni Shamsiya Hamza Suleiman da kuma babban baƙonmu a cikin zauren, wato El Munir Ali, wanda aka fi sani da Madugun Kiɗa. Kafin mu tafi hutun namu na rabin lokaci, muna tattaunawa ne dangane da irin yadda matasa da dama suke ta amsa kiran kiɗe-kiɗe da kuma waƙe-waƙe a masana'antar ta kiɗe-kiɗe. Kuma da yawa idan za a yi nazari, matasanmu masu ƙarancin shekaru sukan nuna sha'awarsu da kuma shauƙin son fara harkokin waƙe-waƙe. Wannan dalili ya sa muka ga dacewar mu zauna mu tattauna dalilan da kuma abubuwan da ya sa matasan suke ta ƙoƙarin su ga sun ba da gudunmawa a cikin duniyar ta kiɗe-kiɗe da raye-raye. Kafin mu tafi hutunmu na rabin lokaci, El Munir, kana magana akan yanayin shigowar mata matasa cikin harkar ta waƙa da kuma kiɗe-kiɗe. Muna jin ka.
To yanzu ɓangaren voice, ɓangaren murya misali, kin ga ba a cika ganewa ba shi idan mace ta zo ta sa murya. To amma
Kamar ya ba a cika ganewa, murya ɗaya ce ta matar ko me?
A'a, kin ga murya tana da bambanci da bidiyo. Saboda shi bidiyo kin ga kowa in aka zo ta yi a ɓoye, kin ga dole abu ne wanda zai shiga duniya. Kuma in tana tunanin ba zai kai gidansu ba, wata rana wani zai ɗauko ya kawo har gidansu ya miƙa wa iyayenta ya ce, "To kun ga wanci." To shi yasa ni yanzu a dokar studio na, idan kika zo kika ce kina so za ki yi waƙa, sun ce miki to muna da form. Form ɗinmu dole sai kin zo da guarantor wanda zai tsaya miki a matsayin kamar wakili, mahaifi ko mahaifiya ko kuma yaya wanda kika tabbatar da jinin ku ɗaya, wanda ko ma me ya yanke mana kawai mun tabbatar cewa daga iyayenki ne, sun yarda kafin ya yanke. Don haka nan kawai ba zai zo ya yarda ba. Ko shi ya zo sai mun tambaye shi, iyayenta sun yarda? A'a, iyayenta ba mu yi magana da su ba, kaza kaza. Ce to gaskiya ka je ka yi magana da su. In ka yanke magana da su, duk yadda kuka tattauna sai ka zo. To a hakan za mu iya ɗaukar ki mu ɗan fara koya miki da mawaƙanmu na gida kafin mu fara yin aikin da za a baki kuɗi. Don farko dole sai an ɗan fara nuna miki ma ga yanda zaki launa muryanki, ga yanda zaki yi wannan, ga yanda zaki yi wannan da sauransu, kafin mu fara ɗora miki aikin kwastoma haka, wanda saboda karki lalata mai aiki. To yanzu matsalan da ake samu mafi yawanci, za ki ga yarinya ta zo ba a san daga ina take ba, ko da an san daga ina take, kawai in dai tace tana son harkan sai ya fara ɗoranta akan aiki. Kin ga kuma bai dace ba. Dacewar shine a biyo wa'annan dokokin, saboda mu muna ganin irin matsalolin da suke faruwa. Akwai abokananmu wanda irin wannan ta faru da su da dama, wanda voice ne ma aka gano cewa tana zuwa tana yi, amma sai dai da gaske ya kwaci kanshi, saboda an zo ne a matsayin ma zai lalata masa yarinya da sauransu. To kin ga inda an bi wayannan hanyoyin duk ba hakan ba za ta zo ba. Bidiyo ma akwai wanda sai ya zuba kuɗin shi, ya kashe kuɗin shi, yarinya ta nuna ma ai iyayenta sun yarda ba matsala da sauransu. Sai ka zo ka zuba kuɗinka an yi. Akwai wanda ya ɗau fina-finai, fim, kusan series film, ina ga akalla an kusa ma gama shi, iyayenta ba su sani ba. Wanda zai aure ta ya ji labari, ya ga posting ɗinta da sauransu, ya zo ya tara magana. Daga ƙarshe haka kuɗin shi ya tafi, ba a saki fim ɗin ba. Ya ce in har ya saki, aka saki wannan fim ɗin, ya ga matan shi da zai aura, dole sai sun yi da iyayenta suka tsaya akan lamarin, suka ce wallahi sai sun yi ƙarar shi. Haka ya lalata kuɗin shi a banza. Kuma yawanci ita ce babbar jarumar fim ɗin.
Ba karama ba, balantana a ce za a sassare inda take. Ita ce asalin jarumar fim ɗin. To kin ga wannan duk yanayin rashin bincike ne. Duk da akwai wayanda suke zuwa kawai su wannan ba dama ka yi wannan binciken, saboda su already ka gansa da harkan ne, maybe ma ka kalla nata ne kaga ya burge ka tukunna ka ce kai ma kana son ta ma aiki. To kin ga akwai irin wayannan. But in dai sabuwar jaruma ce, ka tabbatar baka taɓa ganin ta a wani fim ba, to yana da kyau wannan binciken. Eh, ko wani waka, to yana da kyau wannan binciken. But in dai kaga waƙoƙinta sun shiga duniya, to maybe ma da manajanta za ta zo, za ta haɗa ka kuyi magana. To da an zo an ce me ya faru, kaza kaza, ya muka ga kaza, sai ka ce a kai kawo ma ita akai kai aiki da ita, kuma ka yi aiki ka biya ta, in ka fita. Mutum har ka saki ka ɗora sabuwar jaruma, to komai zai iya faruwa. To shine dama dokokin yanayin da muke tafiyar da al'amuran.
To kuma su matan ana samun yawaitar su a cikin al'amarin ko kuma ƙalilan ne suke kawo kansu?
Eh, gaskiya suna, ai kusan da ce ma sun fi kawo kansu akan maza. To amma in ka bi yanda ya kamata, in ma an san cewa ga dokar da kake bi, wani lokaci ba a cika tunkaro ka ba. Saboda za maybe wata za ta ce za mu je wajen wani saboda shi ma mun ga yana kaza. Ce to in har za ki je, ki tabbatar sai in iyayenki sun yarda, don in kika je wajen shi ba tare da guarantor ba, ba zai ma ɗauke ki aiki. To tun nan maybe za ta iya zuwa ta tafi ɓangaren da ta san cewa ba ruwansu da wannan binciken. Ke kika kawo kanki da sauransu. Yana rigima, ai akwai rigimammu wayanda ko da an zo da ma'aikata ne ma za su iya nuna rigimar su akai. Ba su suka je suka neme ki ba, ke kika kawo kanki da sauransu. Yawa.
To, El Munir, wani irin kira ko shawara za ka bai wa matasanmu na arewacin Najeriya waɗanda suke ta yunƙurin shiga wannan harkar? Shin abu ne wanda ya kamata su riƙe hannu bibbiyu ko kuma a'a su raba ƙafa?
Eh to, gaskiya shawaran da zan ba matasanmu waɗanda suke yunƙurin shiga harkan waƙa, to ya zamana a ce suna da wani foundation na gefe, wata sana'ar wadda to in ma baka da sana'ar, ai bayan da za a yi ka samu kuɗin da zaka je ka biya studio ka yi aiki. Kuma harkan studio yanzu yanda komai ya yi sama, kowa ya sani abin da ake ɗan yi da ƙaramin kuɗi, yanzu shi kan shi mawaƙin in ya zo yi dole sai ya fidda manyan kuɗi zai yi. To dole in baka da wata sana'a ta gefe da ka riƙe sosai, babu yanda za ka yi ka iya zuwa ka yi waƙar. So shawara ta ita ce kowanne matashi in har ya san bai da sana'ar hannu ma, ya kamata ya nema ya koya, ko kuma ya yi wani business na gefe wanda ya san cewa wannan business ɗin zai iya riƙe shi, sannan har ya taimaka mai ya fidda abin da zai yi waƙar da shi.
Ka san kamar misali za su iya cewa akwai yaran da zaka ga gudun makaranta ma suke yi. Sai ka ga an tafi ana harkar kiɗe-kiɗe, shine hip hop ko da harkokin hip hop ɗin da zaka ga musamman a Kano. Zaka ga wasu yara an tura su makaranta, sai su je su kafa ƙungiya, suna la'akari da to ai su ma shahararrun mawaƙan nan na da, irin mawaƙan mu na dauri irin su Shata da sauransu, ai ba su yi karatu ba, kuma daga ƙarshe sun zo sun yi suna, duniya ta san su, kaza kaza, makamancin irin abubuwa haka. So a taƙaice dai, wato madugun kiɗa, wani irin jan hankali za ka yi ga hukuma don ganin cewa ta baiwa matasa ire-iren waɗannan gudunmawa don ganin an inganta harkar kiɗe-kiɗe a arewacin Najeriya? Tunda misalin aka tsaya aka yi mata duba na tsanaki, abu ne wanda za a iya cewa zai raya al'adu.
To, a har kullum dai dole a cikin kowace harka za ki ga akwai yanayin da za a ba a tsaftace harkar. Eh, a yanzu akwai wasu wajajen da idan ka je wasu garuruwan za ki ga su kansu masu harkan studio suna da kamar a ce ƙungiya ce, wanda idan wannan studio ga price ɗin da suke aiki, kai baka isa ka ƙara naira ba, a hakan za a tafi duka.
Ba ragi ba ƙari.
Ba ragi ba ƙari. So saboda idan ana yi 20,000, kai ka je ka rage 5,000, kin ga za ka kwashe kwastomomi kenan. So a kowace ƙungiyar misali tana da wasu daga ciki suna da rijista. Eh, wanda mu producers ba ruwanmu da yanayin in ka zo mu bincike ka, kai waye, me kake yi, Da sauransu. Kawai dai mu muka in ka zo za mu gaya ma ga farashin mu, idan ka ga za ka iya sai mu ci gaba da aiki. To kin ga mu ba za mu san kai waye ba, balantana mu yi tunanin ko hukuma ta tunanin muna tara.
Misali, abin da nake nufi, misali, kiran da za ka yi ga gwamnati don ganin cewa ta tallafawa su wa'annan matasan mawaƙa wanda zai taimaka wajen raya al'adun malam Bahaushe.
masu Ok, to kira da zan yi ma
Misali a ce horo, kaga akwai Kalami, irin abubuwa makamanta da ma yadda za su sarrafa kiɗa.
horo, eh, na gane. na fahimta.
Za a iya cewa to ga wani horo da za a musu wanda ku daina amfani da kayan kiɗa kaza, ku yi amfani da kaza saboda zai bada sautin Bahaushe kaza.
Na fahimta. Kaman kina nufin kaman
Tunda yanzu akwai kiɗan da kana yi ka san wannan kiɗan waƙar Hausawa ne. Wannan kana yi za a ce wannan na Inyamurai ne. Ka gane, akwai kayan kiɗan da suke amfani da shi.
Na fahimta.
Kalangu, akwai kalangu, sautin kalangu dan kaji zai bada na Yarbawa da sauran dai yarurruka. To shine abin da muke
Na fahimta, kamar kina nufin kamar irin workshop da ake haka a tara mawaƙa.
Su gwamnati wani irin gudunmawa za ta bayar?
To mu yanzu roƙon da muke wa gwamnati, kamar irin yanayin yadda ake yin workshop ɗin nan ga ƙungiyoyi masu rijista, workshop ne ko? To ga ƙungiyoyi masu rijista, ina ƙara roƙon gwamnati da ta ƙara janyo mu a jiki, domin wasu daga cikinmu suna buƙatar irin wannan taimakon, kamar waɗanda suke riƙe kyamara, kin ga wasu suna shiga abin ne kai tsaye, waɗanda suke kiɗa ma wasu suna shiga abin ne ba tare da suna da ƙwarewa ba sosai mai kyau. To ina kira da ga gwamnati da ta taimakawa a irin workshop ɗin da ake yi, a ci gaba da ƙara janyo mu ana yi mana, saboda ana ƙara karantar da wasu daga cikinmu abubuwan da ba su iya ba, saboda mu ƙara samun ci gaba mu ma mu gyara lamarin namu.
To muna godiya matuƙa El Munir da wannan gudunmawar da ka bamu da kuma lokutan ka da ka bamu masu muhimmanci.
To na gode sosai.
Da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
To amin summa amin.
To masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu na zauren matasa na wannan mako, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja, ni Shamsiya Ahmad Suleiman da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.
Malami ka samun ido kana shan wahala, wanda ke bokanci a rayuwa ya wahala, ina ganin naira ka gaban tsayawa wahala. Ki dakata, ai na san abin da ya kawo ki. Wa ya ce miki ne ni ana shigar min daki? Da aljanu ma garwar sara bayan daki, da kin sake kin shiga ba a maganin gawarki. Zauna a nan kin san ba ni tambayar sunanki. Batu na gado kika zo akan batun yayyanki, sun tattare komai ba su ma batun nemo ki. Dama ashe tun can da suna ta neman ranki, kafin ki ce komai zaki ba mu kayan aiki. Kafar maciji mai kai fari da bata aiki, sanan da tana mai laulayi da ta ɗauki ciki. In ko da dama ni za na je na hutar sheki, dama halina ban so na samu tun yin aiki. Ki ban kuɗaɗen koma gida kawai ki ga aiki.
Kai dakata a wannan batu ina inkari. Mahaifiyata aurenta ne ta haifa fari. Banda kanne ɗakin mu ne kadai ba kari. Miji na zai karo wata banda auren fari. Na zo akan maganar kar ya kara yin kotari.
Haka ne, dama na gwada ki ne kan tsari. Tsaya na baki hayaki ki je ki sawa daki.
Assalamu alaikum malam, yana gida ko bene?
Amin, yana ciki, wake bedar mu ne sanninki. Zauna mana, me ya faru na gabacin ranki?
Malam, mijina a gida ya fara sabon ɗaki. Dare yake yo Yanzu in ya dawo aiki. So shidda ne ya mafarkin da za ya mika sadaki, a taimaka mini ai min na addu'a mai barki.